Masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Abubakar Adam Fituwa, kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma a gefe na ina tare da hannun damar sa kawai, hannun damar sa ko hannun hagu ne? Damar sa ka, ai hagu ya kamata in saka. Ai kai ba hagu ne. Shi sa shi a dama saboda shi ba dami ne. Ga yan kallo, Dogon Ɗanladi.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yawa.
Yan kallon duk duniyar Najeriya gaba ɗaya. Muna gaida kowa, muna muku fata alkhairi.
Mai magana shine Dogon.
Mai magana ni ne Dogon Ɗanladi Geza, wanda an kai sani da Buwa Buwa gonar dambe.
Na. Daga ɓangaren Jamus.
Gurmaɗa.
To me yasa da ka faɗi? Ai sai mai da kai abin nan. Ga sha jihar Nasarawa kuma a ƙoƙari da ake ya zo ne bikin ajon autan na Aisha wanda za a fafata a ranar Lahadi. Masu kallon mu, ko ma da shi kake kallon wannan ban a wannan hiran, ina ga musababin zuwa shine. Sannan duk inda kake ka garzayo domin kasancewa da kallon damben Dogon Ɗanladi a gurin maɗa, in ma ya sumar ko a sumar da shi, ko ya gudu ko ya sa a gudu. Haka ne?
Haka ne.
Dan na tsaya tsakiya ne, ban sai tukuna kam zo da aka wato inda ya fara. Dogon Ɗanladi,
Mai gida.
A makon da ya ga, zan ce a dan tsawon lokacin da muka rabu da kai a jihar Kano, kai mun wasu alƙawura, amma abin bakin ciki shine baka cika mana wannan alƙawarin ba.
To kuma an yi damben, kuma Allah bai kawo lokacin yin kisa ba abin ba.
Ka yi haƙuri, ga ka tuna wa ɗan kallo, ila wanda ya kalla wani alƙawari ne kamun wani zai ka zauna inda kake ka ƙara natsuwa, ga kalli ɗan kallo, ga mai cewa ga alƙawarin da kai mun, ga kuma matsalar da aka samu.
Okay. To alƙawarin da nema, na ce ma mutum biyu na nake jira, kuma mutum biyu ɗin na yi dambe da guda. Bai dambe da guda ba.
Kama sunayen suka ga min bayani dalla dalla, shi tana baka dama.
To.
Kama alƙawarin wa da wai?
Autan Mamma.
Ɗaya.
Alasan. Mun yi dambe da Autan Mamma. Wai mun yi dambe da Alasan babu kisa. To shi Autan Mamma ai ba dai cewa kuma tun wannan lokacin ya buge ni. To kaga ban cewa in kawo wani ƙalubale cikin wannan dambe. Sai dai in yi batun Alasan tunda shi ya bai dambe da shi ba, kuma na yi dambe da shi.
Kun fafata ba kisan bata zo ba.
Kisa ba ta zo ba.
Ba cika mu alƙawari ba dai kenan.
Ba cikin alƙawari ba.
Wani za ka ƙara ɗaukar min yanzu ka akwai hira fa, amma wani za ka ƙara ɗaukar, wani alƙawari za ka ɗaukar min yanzu tukunna da ƴan tare da ƴan kallon mu tukunna wanda yake gaban ka.
To Alƙawarin zan ɗauka ma yanzu ɗin ga. A wannan gungumen na ajo da na zo na auta na Aisha a nan Marabai Yanya. Fatar da nake yi, duk wani jamu ya zo a wannan gidan. To in Allah ya da Adam hutu aka ci ma kowa. To in Allah ya da wanga gidan nan wanga hili Wanga hili ko gani bayan mu.
Wannan gari hili bayan mu.
Gaskiya nan wanda ya taka wannan abu ne ya shiga, gaskiya ba da shi ba.
Shanya ce kawai.
A shanya ce mana, ba ga tun ji an fara ba.
Da ya je ya buge shagon ushu, abin gani ba ne ai.
Ba gani ba? To amma ba gani ta media.
Ai ka san lokacin, amma dai yanzu zan gani. Masu kallo, gashi muna gani. Bari mu koma gagarumin abin da ya faru a dan masarauta. Kana ina kai dan masarauta?
Ina ka tsara kwanci na mana.
Me yasa baka shiga ba? Kai bayani saboda ina so in dalla.
To me zan yi dan nan? Ai an rubuta ni ban je ba.
Me yasa baka je ba? Me hana ka zuwa?
Eh to.
Tsoron ba za ka kai labari ba ne gogo?
A'a.
Menene?
Ai duk dambe an ka daura. Wallahi sai na kai ƙarshe, sai dai in ƙarshe za a yi a cire ni, a cire ni. Amma tashin ɗaya, tashi biyu, tashi uku, tashi huɗu. Na biyar ɗin nan sai dai in shi za a cire, a cire ni, amma sai na kai na uku, na huɗu. Ba taɓa sa dambe ba an ka ce ni ban kai ba, wallahi ba taɓa ba.
Me yasa? Ina mutum aka sa sunanka an san za ka kai.
Eh.
An ba a ce ba kai ba ka isa. Me hana ka buga damban?
Abin da ya hana na buga damben, gaskiya har ga Allah. Damben da an kai na miliyan 10 ɗin nan. Na ɗauki cewa ni zan ɗauki miliyan 10. Kuma da ƙarshe sai ga shi dambe ta juya. Ta juya min. A yi kullum ya cirin da foyin.
Sai ka ji damban ta fita.
Sai ji damben ta tare na kwata-kwata. Sai an ka ce za a dawo in mun ka je Fansabal can August ɗin. In mun ka dawo za a dawo damben sarauta. An ka zo an kai list, an kai komi. Kai. Ina ƙasar ce gaskiya ban zuwa.
Wani zai tunanin cewa saboda akwai aya kullum a cikin wannan damban kenan, tunda har shi ya fita da kai a wancan damban da ka sha'awar damban ta fita danka. Yana da alaƙa da saboda ayi kullum na ciki shi yasa kaga baka sha'awar damban saboda tsoron kai ma abin da ma a damban miliyan 10.
Na wallahi ba wannan maganar. A cire ni a'a, ban dai ni ba kawai haka ɗin ne bai ni ba.
Amma ka zo kana bibiyar wasan. Ya kaga wasan, sannan ya katsan matu wasan ya kasance?
To wasa gaskiya wasa ta yi kyau. Kuma abin da muke so Allah ya yi mana. Don domin mi duk abin da ka ce Allah ka gama komai. Don duk ɗan damben da ya zo ya taka dambe Ya zo ya yi dambe, ya tashi lafiya lau.
Ba jin ciwo.
Ba rauni, ba komai. Ai ka yi godiya ga Allah.
Me ya fi burge ka a wannan damben, a damben sarauta da aka fafata a cikin daga ɓangaren ka ko ɓangaren kudu ko ɓangaren wani abin ya fi burge ka a tsarin damben, da kuma irin wato wannan wasan damben waye da waye tafi burge ka, tafi jan hankalinka, dole ka kalli wannan damben?
Gaskiya damben da ya ban shawa tun ƙarshe har ƙarshe, damben Abu Shagon Cangal.
Dawa?
Da shi da damben da ya buge ya shiga cikin kuɗin nan masu yawa. Damben ya ban shawa, da damben dogo dogo kuma da ya bugi ai kullun kai. Ai damben da ya ba shi kuma kai da gidan wannan dambe ka tabbatar da cewa nasara ce ta Allah.
Masu kallo za su yi mamakin na aje Dogon Ɗanladi nan ban taɓo mashi, duk na fara taɓa inda aka buge shi, amma na taɓa dan masarauta. Akwai dalili, saboda ɗan Gurmaɗa ne, kuma daga cikin matasan Gurmaɗa da ya kamata a ce an gansu a fafatawa damben sarauta da aka yi, amma kash ya kawo su dalili da yake cewa ya ga bai ga damar shiga ba ne ba. Aka zo final, aka yi damben ƙarshe. Lokacin da aka sa damben final, kai tunanin za ku ci wannan gasa, ko tun da ka ta haɗu da Ali, ko hasali ma ka so dama ta haɗu da Ali ne, ko ba da Ali ka so ta zo final ba?
Wallahi Allah shi a guda, ba ma ɗauki Ali zai buge dogon dogo ba.
Kafin nan a karan farko dama da ka ji ta haɗu, dama ka so ta haɗu Ali da Ali ne, ko dogon dogo ka so ta haɗu shi da wani ne ba Alƙalin Bello ba, ana ka lissafin?
Eh to, a nan lissafi wannan aji na ɗauki cewa Ali
zai ba
zai yi bama ko Alasan ko Autamama ko Jiniyo.
Alasan.
To kuma sai zamana bai ba musu ba. Su ko sun kai mitin can can tsakanin su, sun ka shirya da junan su. To ban ɗauki cewa Ali zai ta hannun dogo dogo ba.
Saboda me?
Saboda ka san hawa ne da hauka.
Eh, wake hawan wanda hauka?
Shi wannan Alƙalin Bello ya nemi shi ɗauka yaro sai ya hau shi da hauka. To dambe ba ta da haka nan. In ka ce wai dambe ka ɗauke ni yaro buge ka zane, dambe ba ta da hukula, da ka sa hukula buge ka zai. To ka za ka kwata da hankalin ka yi dambe.
Ya da alaka da kai ma in zaka yi dambe kenan, kuma in ka yaro baka kalle shi a matsayin yaro kana.
Hawa, ai ni barin gama tun tashi na, in ka ga dambe ta zo min ko da waye, ko kohon mu guda da kai kace ga gurin ɗin da kake, ga gurin ɗin da nake, kace in ɗaura hannuna ba ya ka zumunci ba. Kowa guda ya ka zumunci, to wallahi.
Baka ganin yaranta, baka
In raga mai ya zan raga mai ta yi hujjar mi na raga mai ba gurin ɗin mu guda ba.
Kuma ganganta shi ba.
Wallahi kuma kankantar shi.
Akan ce akan hau zara, kuma kukan yi akali cewa wannan zara ce, baka daga kafa dan dogon dan ka ce wa a wannan tana zara ce, bari ka dan yi mashi, ka dan daga mai kafa ka kai dukan manya.
To ai ka san lokaci lokaci na. Wata rana ban manta na zo Kebbi, dan autan escort ɗin autan mamma ɗin nan, sai ya gane ni ya ce, "Ah, ga abokin nan ya samu." Sai na ce mai wallahi bai mai. Na ce ko bugi ne ya samu sa yi, amma wallahi bai mai. Yan matsa sai mun yi nan nan kai Adam tuwa ba ga wanda an kai da nan ba.
Taimuni.
Sannan ta yi muni. Yanda ka san kana ajiye mutum wanwar, haka ne ya mishi na bashi nan wanwar. To irin shi ne son mai gidan shi.
Autan ma.
A
Autan Mamman, ka shirya Dogon Dan Ladi jiji wannan magana ya kamata mata matsayin sirri ko ba sirri waje ko?
Sirri na da sirri duniya ce ake gama duniya kowa ya.
Kenan yanzu baya ga da Alhassan da Autan Mamman, wanne fa tsaya maka tukuna? Wanda ka fi son ga a ce in za a farka wanda ka farkawa.
Kai Adam mutuwa. Wannan lokacin mu uku muke duwatsun murhu. In dai ga bagon alkawoji, ga Dogon Ɗan da Geza, ga bagon alkansala babban nan.
Eh.
Oh.
To kai ke bagon alkansala, wani zai ga kamar cewa fa Alhassan ya wuce da sanin shi.
Ah, to ya Alasa ya buge ya samu sa ne wani bugu da Alasa ya mishi a Katsina, wani bugu yawa ba bagon alkansala yawa Alasa a Katsina, halan ba ƙaro haɗuwa da wannan bugun ba.
Akwai tsaya. Duk burin kowane ɗan kallon dambe shine a ce faɗuwa na ake gani. Akwai maganar Dogon Ɗan da yayi, akwai maganar bugun da ya faɗuwa, akwai dukan da ya faɗuwa ciwo a dambe?
Wallahi sosai.
Ba mu labarin shi.
Dan akwai bugun da za a yi ma duniya. Kai ka san da ƙara ka haɗe da a yi ma wannan bugun. To ta mita zan zo in sha wani magani dan in ƙi haɗuwa a yi min rauni gaban Allah.
An taɓa dukan kaji dukan da gara faɗuwar shi?
A gaskiya ni kan taɓa yin wannan duka, amma kuma to na ta kwanci daga tabarma da ban gari ga da wani.
Zan baka a nan saboda abubuwa da yawa.
Masha Allah.
Kuma an zo daidai gabar da nake so a kawo mana abokin, wato abokan gaban, ko dai Autan Mamman ko Alasan. Amma kamar ma Alasan din ya tsaya tukunna, sai ya ƙara huciya ake, zai ya ƙara huciya ne, ban san dalili ba, ko kuma a'a, Autan Mamman din ne kisa, shi ya kisa, saboda shi Alasan bai taɓa buge ka ba.
Alasan ta buge ne bai sai ni ma ta buge shi ba.
Okay, shi yasa ka fi son Autan Mamman, saboda shi fansa kake nema wajen shi?
Eh, Autan Mamman hansa nake nema wurin shi. To kaga Alasan ko mi zai sa in yi wani hasumi da shi? Ba wani hasumi zan yi da shi.
Dan mane kawai a nemi abinci a ta.
Dan ne a nemi abinci, kuma sannan in ka lura ai. Ni dai a to rayuwa. A rayuwa dai ta tsakanin da Allah, so dubu Alasan ya yi Autan Mamman ko wani inganci na sarrafa mu yan dambe, a tsaya a yi waye rai, a tsaya a yi wargi, a tsaya a wani abu haka.
mu'amala Okay, mu'amala kenan.
Eh, mu'amala kenan. Shi yana ɗaukar kanshi kamar wata duniya can daban, ba haka ne ba dambe.
To amma ba ganin nan rayuwa kowa da irin rayuwar shi ne, kila shi wancan yana da faran shi kuma mutum ne wanda bai san magana cikin mutane.
A bai son magana cikin mutane, amma kuma ai shi yana da wata rayuwa, kuma ko dambe an ka zo, idan an ka busa sai ya nuna ba zai tsaya ba. Ai kamar wannan abun ne da rashin haƙuri shi zai kama kowa matsaloli. Kaga a wannan lokacin da muna Kano, mun zo da suna da mai shagon auren Tonga, bayan Femi ya busa fa ya ce ya tsaya, sai ya nuna ba zai tsaya ba. Ha, to daga ƙarshe sai aka zo daga ƙarshe kuma an kai mishi rauni. Haka ake so? Ba ka ake so ba.
Wato idan ba zama ana natsuwa, in aka dakatar da ku, ku dakata.
Kowa sai Yawa shine dambe, amma ya zama na kwakwaro ka an kai, akwai lokacin za ka rama.
Bari in tsaya a nan. Wani kira zaka ga wannan taron ajo, sannan su aka so a kawo ko iya jama'a, kamar kafi mai da hankali akan jama'a ne, kamar faɗan kafi yaƙi da jama'a, jama'an zaka kira mana koko har kudawa?
To masu kallon damben Najeriya na gargajiya faɗin duniya gaba ɗaya, in dai za a kawo mutum biyu, Autan Mamman, Yar Mage.
Ban taɓa Yar Mage fa, shi akwai abin nan kenan, akwai dabi tsakaninku kenan.
A ba.
Kisa nawa tsakaninku?
A to ai wannan ba kisa ce ba, ni ban ɗauke da kisa ba. amma Ina dai su haɗe kamar mata damben.
Ture kai? Ture kai?
Ba turi na ba, zuwa na yi na ce in hito, to dama ka tsina ka san ƙasan nan siminti na ya shi na son ka zo ba. Farkon zuwa na ban sani ba, sai na hito da ƙarfi, ko na fito da ƙarfi Sai ni darje, sai ni tuni dawo haka.
Sai ka zame.
To amma wannan kisa ba za ta ɓanna mere ba.
An ba ta kisa, amma an ba ta kisa.
An ba da kisa gaskiya.
Ɗaya ne ba tsakanin ku?
Ɗaya ne kawai.
Masu kallo, za mu tsaya a nan kuma Yar Mage da Autan Mamman da sauran wanda a kusan cewa kuna bin bashi, ana bin ku bashi, ku zo wannan gida a wato jihar Nasarawa a yayin da za a wannan gumurzu a ranar damba uku Autan Ɗanladi zai yi, a wato Dogon Ɗanladi zai yi. In Yar Mage ya zo sai an yi da shi, in Autan Mamman ya zo sai an yi da shi. Sannan ma baya ga nan a gaba gaba ma da akwai ma bikin da zai kawo, dole Autan Mamman yana wannan gida. To Dogon Ɗanladi yana nan yana jira shi, ko zaka abu ne?
Ni.
Na ga ma zai zo ne, ka kuma ka rutse.
To ya karan kawo kakin da mai ranar ƙone so in bari.
Daga tsoro?
Dan tsoro.
Masu kallon, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da kasancewa da mu, na baku lafiya, bisalam.